Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Amurka da Rasha sun amince su ci gaba da tattaunawa kan yaƙin Ukraine. Donald Trump ya umarci ma'aikatar shari'ar Amurka da ta dakatar da manyan alƙalan da aka naɗa a lokacin mulkin Biden. A Najeriya, wasu 'yan siyasa a ƙasar sun ce lokaci yayi da ya kamata 'yan ƙasar su yi watsi da tsarin karɓa-karɓar mulki tsakanin yankin kudanci da na arewaci.
In ana son a ceci dimokuraɗiyyar, to sai a raba ta da ƙangin da siyasar Najeriya ta shiga. Ma'ana dai wannan tsari na karba-karba bai da amfani, bai yi amfani ba, ba dalilin ci gaba da shi.
Har yau a Najeriya, manoma sun nuna takaicinsu da karyewar kayan abinci, inda suke cewa hakan zai shafi kayayyakinsu na noma da suka fitar kasuwa.
Lokacin da ya kamata a shigo da abinci, wato shine lokacin da yake abincin manoma ya ƙare, sannan abinci ya tsada watan 6, musamman watan 7, watan 8, watan 9, a lokacin da shi manomin kansa bai da abinci a hannunsa, yana neman wanda zai samu da sauƙi.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na karanto maku labaran duniya. Sunana Rabi'atu Kabir Runka. Shugaba Donald Trump ya ce bayan soma tattaunawa da Rasha ya samu ƙwarin gwiwa kan samar da zaman lafiya a Ukraine. Tattaunawar ita ce ta farko tsakanin Amurka da Rasha tun bayan mamayar da Rashar ta yi wa Ukraine. A wajen wani taron manema labarai a Mar-a-Lago, Shugaba Trump ya ce za a cimma yarjejeniyar zaman lafiya cikin sauƙi. Sai dai ya ce ya ji takaicin yadda Ukraine ta yi ƙorafin ba a sanya ta cikin tattaunawar ta Saudiya ba.
And went as far as to blame Ukraine for starting the conflict.
Wakilin BBC ya ce shugaba Trump ya ɗora wa Ukraine laifi na fara takalar yaƙin, inda ya ce da shi ne shugaban ƙasa a lokacin hakan ba za ta faru ba. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi wa ministocin harkokin wajen ƙasashen tarayyar Turai bayani kan yadda tattaunawar ta kasance. Yayin da take mayar da martani, wata babbar jami'ar diflomasiya ƙungiyar tarayyar Turai, Kaja Kallas, ta yi gargaɗi kan yunƙurin Rasha na rarraba kawunan ƙasashen yamma, inda ta yi kira da kada su bari su fada abin da ta kira da tarkon Rashar. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya sake nanata cewa lalle ne dole a sanya Ukraine ɗin cikin duk wata tattaunawa ta kawo ƙarshen yaƙin.
And the Secretary of State was very clear. He said if they do get to the point of actually
Wakiliyar BBC kenan take cewa sakataren harkokin wajen Amurkar ya fito karara ya ce idan aka kai matsayin tattaunawa kan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, to za a sanya Ukraine ciki, amma yanzu tattaunawar tsakanin Rasha da Amurka ne kaɗai. Shugaba Trump ya ce ya umarci ma'aikatar shari'a ta dakatar da duk wasu manyan alkalan gwamnatin tarayya da aka naɗa a lokacin mulkin Biden. A cikin wani jawabi da ya wallafa a shafukan sada zumunta, shugaban ya ce an siyasantar da ɓangaren shari'ar ƙasar, inda ya ce dole ne a samu tsari na adalci a ɓangaren. Yawancin manyan alkalai kan sauka daga mukamin su idan aka samu sauyin gwamnati, sai dai ana umartar su ne da su murabus ba tare da an dakatar da su ba. Sai dai ko a makon da ya gabata fadar White House ta dakatar da manyan alkalai bakwai da aka naɗa a lokacin gwamnatin Biden ɗin. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Babban mai gabatar da kara na Brazil ya ba da shawara a tuhumi tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro kan yunkurin juyin mulki bayan ya sha kayi a zaɓen 2022. Idan har kotun koli ta amince da hakan, za a tuhumi Mr. Bolsonaro da wasu mutum 30, inda za su fuskanci shari'a.
3 months ago, the federal police released a report accusing Mr. Bolsonaro.
Wakiliyar BBC ta ce watanni 3 da suka gabata 'yan sanda sun fitar da wani rahoto da ya zargin cewa Bolsonaro ya taka muhimmiyar rawa wajen shirya juyin mulki bayan ya faɗi zaɓe. Tsohon shugaban ƙasar ya musanta aikata ba daidai ba, inda ya ce ana yi masa bita da ƙullun siyasa ne. A wani gagarumin bincike da aka gudanar tsakanin ƙasashe sama da 140 a cikin shekaru 60, ya nuna cewa an samu ƙarancin amincewa gwamnati a ƙasashen da ake mulkin demokuraɗiyya a duniya. Binciken da aka yi kan mutane sama da miliyan 5 ya nuna cewa an samu koma baya wajen yin amanna da gwamnatocin demokuraɗiyya da suka hada da ƙasar Argentina da Brazil da Faransa da Koriya ta Kudu da kuma Amurka. Har ila yau binciken ya gano cewa an samu raguwar yadda da amincewa da wato majalisun dokoki, yayin da ɓangaren 'yan sanda da ma'aikatan gwamnati da kuma tsarin shari'a yana nan da kimarsa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Trump ya ce yana da tabbacin za a cimma yarjejeniyar zaman lafiya a Ukraine bayan ganawa tsakanin jami'an diflomasiya na Rasha da Amurka a Saudiyya.
Ukraine ba ta wajen tattaunawar, haka zalika wakilai daga Tarayyar Turai. Shugaba Trump ya ce yana iya ganawa da shugaban Rasha Vladimir Putin domin tattauna rikici nan gaba a cikin wannan watan. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Daga batun taimaka mata da makamai domin daƙile mamayar Rasha, manufofin Amurka sun sauya a cikin gaggawa kan wannan yaƙi tun hawan mulkin shugaba Donald Trump. Bayan shaidawa 'yan jarida cewa yana da yaƙinin ƙarfinsa ya isa ya kawo ƙarshen wannan yaƙi, shugaban ya yi baris da ƙorafin Ukraine kan rashin gayyatarsa taron tattaunawa da aka gudanar a Saudiya, da kuma yadda aka ɗaura masa laifin takalar wannan yaƙi. Sannan Trump ya ce da shi ne shugaba a wancan lokaci, babu ta yadda zai bari a shiga wannan yaƙi. A lokacin tattaunawa da 'yan jarida a gidansa da ke Florida, Mr. Trump ɗin ya ce akwai buƙatar a shirya sabon zaɓe a Ukraine, sannan ba zai ƙalubalanci girke jami'an NATO a ƙasar ba, yayin da ake ƙoƙarin cimma zaman lafiya, matakin da Rasha ta jima tana ƙalubalanta.
If they want to do that, that's great. I'm all for it. If they want to do that.
Ya ce idan suna son haka ya yi kyau, ina goyon baya. Idan haka suke so, bani da matsala a kai. Ina nufin na san Faransa ta ambato hakan, wasu ma sun yi irin wannan tunani, irin Birtaniya ta ambaci haka. Da haka idan aka cima yarjejeniyar zaman lafiya, ina ganin aiki dakaru daga Turai zai taimaka saboda mun yi nisa. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine dai na ganin bai kamata a kai ga wannan gaba na tattaunawa ba tare da su ba. A ziyarar da ya kai Turkiyya, shugaban na ganin ya kamata a baiwa kowa damar tofa albarkacin baki, ciki har da sauran ƙasashe na Turai. Sai dai Trump ya yi martanin cewa Ukraine ba ta da bakin korafi tun da tun farko tana da damar zama ta daidaita da Rasha. Kuma da ta yi hakan da yanzu ba a wannan gabar ake ba.
I've been watching these people being killed at
Ya ce ina ta kallon su ana ta kashe mutane har matsayin da ba a saba gani ba tun yaƙin duniya na biyu. Kuma na yi takaicin haka. Na ji suna korafin wai su sun yi fushi saboda ba a zauna da su ba. To ai suna da damar yin haka cikin shekaru 3 da aka kwashe na wannan yaƙi, kai tun ma kafin a kai wannan lokaci. Da sun yi sulhu a tsakaninsu da yau wani labari za a yi na daban, ba lissafin asara da rayukan da aka salwantar ba, babu ta yadda za a yi a dawo da hannun agogo baya. Tun dai kafin ya lashe zaɓe a karo na biyu, Donald Trump ya fito ƙarara ya nuna wa duniya cewa ba zai goyi bayan tsare-tsaren gwamnatin Joe Biden ba, Amurka kuma za ta sauya a ƙarƙashin mulkinsa, hakan na manufofinta da kuma abubuwan da za ta fi baiwa fifiko.
A gaishe da Umaima Sani Abdulmumin. To kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. A Najeriya, yayin da alƙalin ke nuna ana samun faduwar farashin kayan abinci a ƙasar, shugabannin manoma suna ta bayyana damuwa game da illar shigo da kayan abinci da aka yi daga ƙasashen waje, inda suke kokawa cewa hakan ya ƙara dulmiya su cikin wata sabuwar matsala ta gasa da kayan abinci masu arha da ake shigar da su ƙasar. Baya ga fama da suke da tashin goron zabo na tsadar mai da takin zamani da dai sauran kayan aikin gona. Wasu manoman ma har sun fara bayyana fargabar cewa wannan hali da aka shiga da wuya ya bari su iya noma koda abin da za su ci a damina mai zuwa, sai dai fa idan gwamnati ta ɗauki matakan da suka kamata. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya duba mana wannan lamari, ga kuma rahoton nasa.
Yanzu haka dai manoman Najeriya na ta kokawa game da karewar farashin kayan abinci a kasuwanni. Al'amarin da Honorable Muhammad Magaji, sakataren watsa labarai na ƙungiyar manoman ƙasar wato AFAN, ya ce ya samo asali ne daga izinin da gwamnatin tarayya ta bayar a cikin watan Yunin bara na shigo da abinci don a sassauta jama'a tsadar kayan abincin. Amma kuma sai gashi an shigo da kayan abincin a lokacin da bai dace ba.
Lokacin da ya kamata a shigo da abinci, wato shine lokacin da yake abincin manoma ya ƙare, sannan abinci ya tsada watan 6, musamman watan 7, watan 8, watan 9, a lokacin da shi manomin kansa bai da abinci a hannunsa, yana neman wanda zai samu da sauƙi. A wannan lokacin ne ya kamata a ce abincin da za a shigo da shi an shigo da shi ya yi sauƙi, wanda bai noma ba bai sha wahala ba, wanda ya noma shi ma bai sha wahala ba, ya riga sai da nasa da daraja.
To amma wace illa kuke ganin shigo da abincin a yanzu yake da ita ga manoman?
Ina so a lura da abu guda biyu. Babban illa shine shi manomi abincinsa ne kawai ya sauka, duk sauran abin da kake ji ake cewa ya sauka nan ba wani abin da ya sauka. Sauran kayayyakin dukkan su farashin su karuwa yake yi, taki karuwa farashin sa yayi, iri karuwa yayi, maganin feshi karuwa yayi. To shin shi manomin zai sai da buhun masara guda uku ko biyu ya sai buhun taki ɗaya a wannan damunan, a wannan noman da za a yi hakan yayi? Na biyu.
Idan kai hakan, manoman sai su kasa yin noma. In suka kasa yin noma, matsalan da za a shiga shekarun za su biyo zai fi illa.
Shi kuwa Shu'aibu Idris, mai sharhi kan tattalin arziki da al'amuran yau da kullum, yana ganin shigar da kayan abinci Najeriya daga waje a lokacin kakar kayan amfanin gona wani babban kuskure ne.
Ka dubi yanayin inda muka fito, an sai da buhun taki, yuriya, kamfa, salfa, wane ne, ba irin farashin da ba a sayar ba. Bayan Allah, wasu sun sai da awakinsu, wasu sun sai da wasu daga cikin ƙaddarorin da Allah ya ba su, sun sai taki sun kuma yi noma. A ce yanzu da za su yi ƙoƙari su sai da masara ko dawa, a ce kuma a yanzu ne gwamnati za ta shigo da kayayyakin. Wannan ya saba hankali. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Abin da ya kamata a yi shine sai gwamnati ta shiga ta saya kayayyakin a farashin kasuwa, sai ta dawo ta saida ma mutane a rangwame.
Idan hakan kuwa bai samu ba, Honorable Muhammad Magaji na ƙungiyar AFAN ya bayyana fatan manoman Najeriya.
Ya zama wajibi a sama musu kayan noma a farashi mai rahusa, tunda dai kayan su ya faɗi, wayannan kayan ba su faɗi, to a taimake su a yi musu wannan. Na biyu kuma a ba da su a cikin lokaci. Ba dalilin zaka ba manomi kayan noma watan 5, watan 6, dole sai da su. Amma in ka ba shi a watan 4, nan ne zai amfani da shi, nan ne kuma zai yanke shawaran cewa ga yawan noman da zai bisa ga abin da ya samu. Na ƙarshe shine idan Allah ya kai mu watan 12, lokacin da aka fara girbi, gwamnati ta zo ta sayi kaya a hannun manoma ba tare da an jira sai kayan ya fita hannunsu ba.
Ƙungiyar manoman ta Najeriya dai ta jaddada cewa ba wai tana adawa ne da shigo da kayan abinci daga waje don sassauta tsadar farashinsu ba ne, tana dai yin tsokaci ne don kaucewa ture kurtun alhaki garin neman lada. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya kan batun noma, inda ma'aikatar harkokin noma ta ce nan gaba cikin wannan shekarar za a baiwa bankin manoma kuɗi har fiye da tiriliyan 1 don bunƙasa harkokin noman. Noman alkama na cikin abubuwan da gwamnatin tarayya ke baiwa fifiko, inda yanzu haka ɗimbin manoma ke aiki a gonakin da suka kai girman kadada 190,000 a cikin jihohi 16. Sanata Abubakar Kyari shine ministan ma'aikatar noma ta Najeriya, kuma ya yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani.
Shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu ya ba mu tun da muka fara wannan gwamnatin akan cewa mu lalle lalle mu duba mu ga yadda za a yi a tallafa manoma a samu nasara akan noman alkama. So wannan na biyu kenan. Na farko da muka yi, tuna bara a lokacin mun ba wa tallafin manoma kimanin kamar hekta 40,000 a Jigawa kawai, kuma Jigawa shine number one a wajen noman alkama. A duk faɗin Najeriya mun ba da 120,000 a wannan lokacin. Yau ko mun ba da kusan 200,000, 190,000.
A bana kenan.
A bana. To a ciki kuma still mun ba Jigawa 40 ɗin, amma kuma su ma sun ƙara wani 40 akan nasu. Yanzu kamar misali wajen da muka je har abin da ya kama har zuwa Kiri Kasama zuwa wajen su guri nan, duk noman alkama ake a wurin. Dan saboda har ma a wajen mun yi wani koyin, muka tambaye wani manomi akan nawa ya kashe kuma nawa yake tsammanin zai samu. Wato a hekta ɗaya ma zai yi riban wajen miliyan 3.5.
Kamar a faɗin Najeriya a bana idan aka yi girbin alkama ɗin nan aka yanke, kuna sa rai kamar za a sami tan nawa haka?
Eh to, ton ɗin sai an gama abun nan, amma kamar yadda muka magana na hekta ɗin mun yi 190,000.
Gaba ɗaya Najeriya?
Gaba ɗaya Najeriya. Mun yi a jihohi 16. A bara mun yi 15, bana kuma mun samu ƙarin jiha guda ɗaya, wato Cross River. Kuma shi ɗaya ne kawai a kudancin Najeriya da ya samu ya shiga kuma.
Amma duk da wannan yekuwa da kuke mutane su zo su yi noma, su zo su yi noma, da kuma irin tallafi da kuke kirarin cewa kuna bayarwa, da dama suna kukan cewa ba a ba wa manoman da suka cancanta, sai wasu masu uwa a gindin murhu waɗanda ma ba manoman ba ne.
Akwai kowane irin abubuwa dai, akwai inda ba za a samu a ce an ci masa burinsa 100 ba. Amma mun sa kai muna duba yadda za mu yi saboda kayan da gwamnati take bayarwa zai isa zai je ma wannan manoman. Ka gan kamar yanzu muna kan za mu fara rajistarin gonaki da manoma.
Amma me yasa ake samun jinkiri wajen ba da tallafin kayan noman nan? Saboda a wannan noman alkama da ake na bana, an ga wani bidiyo har gwamnan jihar Jigawa yana ta faɗa Na cewa ba a kawo kayan tallafin noman nan a kan kari ba.
Matsala zai yi cewa akwai kila ko mota bai kai kaya abun nan da wuri ba, amma dai an samu dai an bi an ba an samu an yi. Ai wannan wurin da aka gani gwamna, ai washe gari an je kuma an samu kaya.
Rahotanni sun ambato wasu daga cikin agro dealers, wato diloli waɗanda suka yi aikin kwangilar raba kayayyakin noma, suna cewa har yanzu ba a biya su kuɗaɗensu da kuka ba su aikin su ba da taki da iri kashi 50 ga manoma ba, shi ko manomi ya ba da kashi 50. Me ya faru?
Sai sun kawo mana invoice, ai suna kawo mana invoice muna biya ai. Za a kawo invoice mu tabbatar cewa haka aka yi, za a bincika in daidai ne, ba abin da zai samu riƙe kuɗin su na nan a ajiye.
Sanata Abubakar Kyari, ministan ma'aikatar noma ta Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar. Muna gabatar maku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu sake komawa Najeriya.